Ba'd, ‘yan uwa musulmai, bayan da muka saurari huɗuba da Larabci, ga ma'anonin wannan huɗuba a taƙaice a cikin harshen Hausa. Wannan huɗuba ta mu ta yau tana yin tsokaci ne akan yawaitar zubar jini, kashe mutane ba gaira ba dalili, wanda wannan shine abin da yake faruwa, wanda kuma wannan abin dama Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa hakan za ta faru. To kuma gashi hakan tana faruwa. Sannan idan hakan ta faru, wane mataki ya kamata ni da kai mu ɗauka don ya zamanto mun kuɓuta a irin wannan zamani wanda fitintuninsa sun yi yawa? Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da mu kuma ya tseratar da mu. Huɗuba ta farko, huɗuba ta fara da jawo hankalin 'yan uwa musulmai zuwa ga mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu riƙo da wannan addinin na Musulunci, kar mu wasa da shi. Ba mu da wani abin da ya wuce addinin nan. Allah bai halicce mu ba sai don mu bauta mashi. Allah ta'ala yake cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah. Kada ka yarda ko kada ku yarda ku mutu face kuna akan wannan addini na Musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu a cikinsa kuma ya ɗauki rayuwarmu a cikinsa. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa fitintunu sun yawaita a wannan zamanin. Zamani ya kai ga muna wayuwar gari cikin fitina, mi yammaci cikin fitina. Kullum ka tarba da safe, labarin fitina shine za ka fara saurari. In dare yayi, labarin fitina da shi kake bankwana kake kwanciya. Bala'o'i da jarabawoyi sun mamaye mu ta ko'ina, ba gabas ba, ba yammaci ba, ba kudu ba, arewa ba. Ya ku bayan Allah, Abdullahi ɗan Amru ɗan Asi, Allah ya ƙara masa yarda, ya roito wani hadisi daga Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah yake cewa, babu wani annabi da aka yi kafin zuwa na face wannan annabin ya zaunar da mutanensa, ya karantar da su duk wani hanya wadda za a bi a samu alkhairi wanda Allah ya sanar da shi. Wannan annabin ya karantar da su duk wani sharri da wani bala'i, sai da ya gaya musu wanda Allah ya sanar da shi. To shi ma Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma al'ummarsa haka. Manzan Allah yake cewa, wannan al'umma taku, in ji Manzan Allah, wannan al'umma taku an sanya zaman lafiyanta a farkonta. A farkonta nan Allah ya sanya zaman lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa. Manzan Allah ya ce, amma da sannu bala'o'i da waɗansu al'amura wanda za ku dinga gani kuna inkari, ba kwa sa ba kwa jin daɗin suna faruwa, to shi ne abin da zai mamaye ƙarshenta kuma. Manzo Allah ya ce wani lokaci fitina za ta zo. Idan fitinan nan ta zo ta turnike, sai ka ji masu imani suna cewa ƙarshenmu ya zo, saboda bala'in da suka gani cikin wannan fitinar. Ana nan ana nan, wannan fitinar sai ta janye. Bayan wani lokaci kuma sai wata sabuwar fitina ta zo, har masu imani sai sun sadaukar da rai suna cewa ga halakanmu, ga halakanmu nan. Ita ma wannan fitinar sai ta zo ta wuce. Manzo Allah ya ce haka fitina za ta dinga bibiyar juna, daga wannan fitinar sai wata sabuwa kuma ta zo, in ta wuce sai wata ta zo, in ta wuce sai wata ta zo. Haka za a yi ta tafiya har Allah mai girma da ɗaukaka ya tada wannan duniyar. Da haka Manzan Allah ya ce duk wanda yake son a tseratar da shi daga shiga wuta, a shigar da shi aljanna, to ya tabbata akan Musulunci, ta yadda mutuwarsa za ta zo masa yana mai imani da Allah, yana mai imani da rana ta ƙarshe. Sannan duk wanda yake son kuɓuta daga irin wannan yanayi na fitintunu, Manzo Allah ya ce to yawa mutane abin da yake so a yi masa. Kar ka yi wa mutane abin da baka so. Duk abin da za ka yi wa mutane ta mu'amalar da za ka yi da su, to yi masa abin da kai ma kake so a yi maka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗi waɗannan maganganu kamar yadda Imam Muslim ya rawaito a littafinsa. Ya ku bayan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi game da fitintunu, kuma ya mana gargaɗi game da faɗawa cikin waɗannan fitintunu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali fitinan ka qita'il layl. Manzan Allah ya ce ku yi sauri, ku yi gaggawa, ku aikata ayyuka na alkhairi yadda akwatin ayyukanku na alkhairi zai cika tun kamun zuwan wata fitina. Manzan Allah ya ce wannan fitinar in ta zo, za ta zo ne kamar yankin dare mai duhu. Idan fitina ta yi fitina, manzo Allah ya ce mutum zai wayi gari, wani mutum zai wayi gari yana mai imani da Allah, amma saboda fitina ta yi fitina, kafin yammaci ya koma kahiri. Ko kuma a yammaci da shi yana musulmi da imaninsa, kamun gari ya waye ya zama kahiri. Manzo Allah ya ce ya sayar da addininsa don duniya. Ma'ana fitinar za ta kai ga mutane suna fifita duniya akan addininsu, ta yadda wani zai iya yadda ya bar addinin don shi ya samu duniyar. Wannan hadisin Imam Muslim ya rubuto shi. A wani hadisin na Abu Musa al-Ash'ari, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafin kiyama ta tashi za a samu alharaju. Haka manzan Allah ya ce. Ƙalu, sai sahabbai suka ce wa malharju? Manzan Allah, me kake nufi da alharju wanda za a samu a ƙarshen duniya? Sai manzan Allah ya ce za a samu kashe-kashe, zubar da jini, yaƙe-yaƙe. Sai manzo Allah ya ƙarin bayani kuma ya ce ba ina nufin yaƙi tsakaninku da mushrikai ba, ba ku ɗauki makamai ku yaƙi waɗanda ba shi nake nufi ba, sai dai ina nufin yaƙi a tsakaninku. Waɗannan musulmai ne, waɗannan musulmai ne, su yaƙi tsakaninsu, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Manzo Allah ya ce kai zai kai ga mutum zai kashe makwabcinsa saboda fitina, ga gida ga gida, amma ya kashe shi. Zai kai mutum ya kashe ɗan uwansa, ɗan uwansa na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, amma saboda duniya ya kashe shi, shi ya samu duniya. Manzo Allah ce wani kuma zai kashe ɗan amminsa saboda mi? Saboda fitintunu irin na ƙarshen zamani. Waɗannan maganganu manzan Allah ya yi shekara 1400 a baya manzan Allah yake wannan maganar. Amma yau mu da ke rayuwa a wannan zamanin, me ba mu shaida ba a nan ciki? Ba abin da mu shaida ba. Makwabci ya kashe makwabci saboda duniya, ɗan uwa ya kashe ɗan uwa saboda duniya. Kai har ma a wannan zamanin an samu ɗa ya kashe mahaifi saboda duniya, an samu mahaifi ya kashe ɗa saboda duniya, aboki ya kashe aboki saboda duniya, miji ya kashe mata saboda duniya, ko mata ta kashe miji saboda duniya. Manzan Allah ya yi gaskiya, ba abin da ba mu gani ba. A wani hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantse muku da wanda raina ke a hannunsa, shine Allah. Sai da manzan Allah ya rantsuwa ya ce duniyan nan ba za ta ɗaga ba har sai wani zamani ya zo wanda wannan zamanin wani zai kashe wani, amma wanda ya kashe bai san laifin wanda ya kashe ya masa ba, shi wanda aka kashe bai san laifin da ya aka kashe shi ba. Manzala ce duniya ba za ta ɗaga ba har sai irin wannan lokacin ya zo. Wannan zamanin shine wanda muke rayuwa yanzu. Mutum nawa ne ya je ya kashe wani bai san abin da wanda ya kashe ya masa ba? Inda za ka kama shi ka ce kai da ka kashe wani me ya maka, zai ce bai sani ba.
Shi bawan Allahn da aka kashe, da za a tayar da shi, wannan ne ya kashe ka, me kai mai? Bai san laifin da ya ba. Manzan Allah ya ce duniya ba za ta tashi ba sai an kai wannan matakin. Wannan shine matakin da muke rayuwa. A cikin makon nan da ya wuce, ranar Lahadi, duka mun ji a labarai yadda a wani ƙauye a cikin jihar Kaduna, a ƙaramar hukumar Igabi, jirgin sama ne ya taho, ya zo ya ma mutane maza da mata da yara da tsaffi a ƙauye sun taru suna taron maulidi, ya sako bom. Bayan rabin awa kuma ya sake dawowa ya saki wani bom ɗin. Wannan ya haifar da mutuwar mutane sun fi 100. Yanzu wannan mutanen da suka fi 100 wanda aka kashe, laifin me suka yi ma jirgi? Ba su mai laifin komai ba. Shi jirgin bai ma san da su ba, don jirgi ne ba wanda mutum ke tukawa ba, jirgi ne irin wanda ake turawa ɗin nan, drone. Kaga wannan hadisin na manzan Allah ya fito fili a cikin wannan ƙadiyya da ta faru a wannan gari. Shikenan an kashe su, rayuwarsu ta zo ƙarshe. Waɗanda aka kashe wa mata, waɗansu an ba su da yara ƙanana. Waɗanda mazansu suka mutu, an bar mata da yara ƙanana. Abin tausayi, waɗansu yaran ƙanana an bar su ba iyayen gaba ɗaya, ba uwar ba mahaifin, sai ɗan jariri ko yaro ƙarami an bar shi. Waɗansu ma gidan iyalan gaba ɗaya sun mutu, wani 'ya'yansa gaba ɗaya sun mutu. Duka ba laifin da suka yi. Su ba 'yan ta'adda ba ne ba, ba 'yan Boko Haram ba ne ba, ba wani laifi wanda za ka ce mutane ne 'yan ƙasa masu 'yanci, ba masu laifi ba, amma an zo an musu wannan kisa. To kaga irin wannan shine lokacin fitinar da manzan Allah yake faɗa, wanda dama ita fitina haka take. Manzan Allah ya ce, Allah ya ce ku ji tsoron fitina, domin in ta zo ba ta tsayawa kan wanda ya jawo ta, za ta yi tsalle ta hawa har kan wanda bai jawo ta ba. Haka waɗannan bayin Allah, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Hukumomi ana ta kira a yi bincike a gano me ya faru haka, domin idan an ce ana yaƙi da ta'addanci ne, idan an ce bandit ne ake so a je a kai ma hari, sai aka yi kuskure aka kawo ma wannan. Su sojojin Najeriya suna nufin ba san inda bandit suke ba? Yanzu Bello Turji ana nufin ba san inda yake ba a ƙasar nan? Ɗan Gajere, wani ɗan ta'adda, ana nufin ba a san inda yake ba? Adamu Aliero ana nufin duk ba a san gidajensu ba, a san dazuzzukan da suke ba? In har ɗan jarida zai shiga daji ya je ya gano inda suke hira da su, to ya kamata a ce jami'an tsaron Najeriya sun san wurin da 'yan ta'adda suke. Don haka bai kamata a ce an yi kuskure ana sa a kai ma 'yan ta'adda hari ba, a ce an kawo bayin Allah a cikin gari ba a cikin daji ba hari, har an yi wannan ɓanna. Da haka akwai wajibcin a yi bincike. Wajibi ne a yi bincike a gano me ya faru. Sannan idan an yi binciken nan, duk abin da aka iya samu na bayanai a bayyana ma 'yan ƙasa shi don mu san abin da ya faru. Idan an samu waɗansu da sakaci irin na aiki, to wajibi ne a hukunta su. Idan kuma babu wani sakaci na aiki, tsautsayi ne ya ritsa da waɗannan, fitinar da muke magana ita ce ta afka kansu, to kuma ya zama wajibi hukuma ta ɗauki mataki don nan gaba kar a sake maimaita haka. Sannan wajibi ne a yi bincike mai zurfi a gano iya adadin mutanen da suka mutu. Wajibi ne gwamnati Ta biya diyyar waɗanda suka rasa rayukansu, domin rayuka ne, 'yan ƙasa ne, kuma ba laifin da suka yi. Sannan wajibi ne waɗanda aka bari da rai, to lalle gwamnati ta kama musu a rayuwarsu don kada su tagayyara sanadiyar an kashe musu waɗanda suke da alhakin kulawa da su. To idan aka yi wannan, ko shakka babu an kwatanta adalci. Amma kasa yin hakan, to ko shakka babu zalunci ne. Allah kau baya barin zalunci, kowane ne ya yi shi. Barin kana takama da mulki ko kana takama da kaki ko me kake takama da shi, baka fi ƙarfin Allah ba. In kuma kai zalunci, kowaye kai a duniyan nan, to sai Allah ya bi ma wanda aka zalunta haƙƙinsa. Da haka muna fatan hukumomi za su yi abin da ya dace akan waɗannan 'yan uwa bayan Allah wanda aka yi ma wannan kisa na gila wanda babu gaira babu dalili. Muna roƙon Allah ta'ala ya kiyaye afkuwar haka a nan gaba. Ya ku 'yan uwa musulmai, idan irin wannan zamani ya zo wanda fitintunu sun yi yawa, ya kamata mu musulmai mu kasance a irin wannan lokacin? Fitina, kamar yadda muka yi bayani a baya, ga ta nan ta mamaye mu. Duk wanda ke nan yanzu ba mai security, ba mai amincin cewa zai iya tafiya daga nan ya je Katsina ya dawo lafiya, sai dai ya hada da addu'a. Na komai yana iya faruwa a dai ƙasar Najeriya yadda take a yanzu. To balle ka hau hanya mai haɗari wadda ita haɗarinta ya fito fili. To kaga irin wannan lokacin yana da kyau musulmi ya koma ma addininsa, ya gami manzan Allah ya ce zai faru, mun ji shi. To koyi manzan Allah ya ce ka yi in abin ya faru. Ya ku uwa musulmai, abu na farko wanda ake so musulmi ya irin wannan lokaci shine ya ƙara inganta imaninsa da Allah, ya ƙara yin imani da ƙaddara, ya san cewa duniyan nan ta Allah ce, kuma Allah ne yake juya ta yadda yake so. Don haka duk abin da ya faru, to yana faruwa ne a mashi'a ta Ubangiji. Duk abin da kaga yana faruwa, yana faruwa da ƙaddara ta Ubangiji ta'ala ne. Da haka ka ƙara inganta imaninka, ka yadda da cewa waɗannan abubuwa na fitintun da suke faruwa, dama Allah ya ƙaddara za su faru, to kuma gashi suna faruwa. Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Makullan gaibu duka a hannun Allah suke. Da haka Allah shi ne ya sa abin da zai faru nan gaba, domin shi kaɗai ne masanin gaibu. To kuma ya sanar da manzan Allah, ko manzan Allah ya faɗa, kuma gashi abubuwan suna faruwa. Sana abu na biyu, mumini mai imani ya san cewa duk abin da ya same shi, idan abu na farin ciki ya same shi, na dacewa da alkhairi, na dacewa da samun nasara, to ya farin ciki da wannan abun, sannan kuma ya gode ma Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan ya amfani da wannan ni'ima da Allah ya masa wajen yi ma Allah ɗa'a da ita, wajen aikata abubuwan da Allah ta'ala zai yarda da shi. Idan ka wani abu na baƙin ciki ya samu mutum a irin wannan lokaci, to shi ma ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya haƙuri, sannan ya bi hanyoyi wanda suka kamata na shari'a in akwai haƙƙinsa, don ya bi haƙƙinsa. To wannan shine abin da musulunci yake cewa. In fitina ta zo, wani abu marar daɗi ya faru, abu na farko wanda ake so shine ka mai da al'amarin ga Allah, ka yi imani Allah ne ya kaddara wannan abu zai faru, kuma ka yi haƙuri da wannan abin da ya faru, sannan ka bi haƙƙinka in kana da haƙƙi. Wannan shi ne abin da musulunci ya ce ka yi a irin wannan lokaci. In kana da haƙƙi, ko ina ake shiga a nemo haƙƙi, ba haƙƙinka. Kar ka ce mun yafi, kar wani ya bigi gaba ya ce an yafi waɗannan mutane da aka kashe. Duk inda za a shiga a samu jajirtun mutane wanda za su bi sai an kwato haƙƙin waɗannan mutanen.
A yadda Allah ne ya kaddara abin zai faru, a yi haƙuri, amma abu haƙƙi. Abu haƙƙi duk inda za a shiga, a shiga a fita, a ga cewa waɗannan mutane an fitar musu da haƙƙinsu. To wannan shine tsarin musulunci, shine abin da musulunci ya ce musulmi ya yi idan irin wannan abu ya kasance. Sannan daga ƙarshe, faruwar waɗannan abubuwa, kamar yadda Alƙur'ani ya nuna mana, dalili biyu zai iya haifar da shi. Wannan kashe-kashe da ake ta yi cikinmu ba ƙaƙƙautawa, kullum kashewa ake, kullum zubar da jini ake, yana faruwa ne saboda ɗayan abubuwa guda biyu, kamar yadda Alƙur'ani ya tarbiyyatar da mu. Zai iya yiwuwa yana faruwa ne don Allah ya jarabta imaninmu, don Allah ya jarabta imaninmu, ya ga wannan fitina ta zo, za mu imani mu koma ga Allah, ko za mu saki layi mu ta inda ba nan Allah ya ce aje ba. Shi yasa Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tunanin kawai sai a ƙyale su haka nan daga sun ce sun yi imani. A'a, sai an musu jarabawa. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, Allah ce waɗanda ma suka zo kamun ku mun masa haka. Dan haka tana iya yiwuwa jarabawa ce Allah yake jaraba mu. To na biyun kuma ta iya yiwuwa zunubai ne namu suka yi yawa, sai Allah yake jefo mana bala'o'i don mu zauna mu ce waɗannan bala'o'i da suke faruwa me ke faruwa ne? A'a, zunuban ne mu ne, to mu gyara. To domin gyara kuma sai Allah ta'ala ya janye. Nan kuma Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ku gani yana faruwa a cikin ku na musibu, to yana faruwa ne saboda abin da kuke aikatawa da hannuwanku. Wa ya'fu an kafirin, dan ma dai Allah yana muku haƙuri akan da yawa daga cikin abubuwan da kuke aikatawa. Da haka ɗayan abubuwan nan guda biyu shine sababin faruwar waɗannan abubuwa bayan ƙaddarawa ta Ubangiji. To kuma ga ɗayan abubuwa guda biyu wanda zai iya haifar da wannan yanayi mara daɗi wanda muke rayuwa a cikinsa. Idan jarabawa ce, muna roƙon Allah ta'ala ya sai ya ba mu sakamakon waɗanda aka yi majarabawa. Idan laifuffuka ne, to Allah ya farkar da mu, mu gane, mu tuba, mu koma gare shi don ya janye mana wannan hali da muke ciki. Wannan shine ƙarshen wannan huɗuba, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu abubuwan da muka saurara a cikinta na daidai, ya kare mu daga dukkan fitintunu da bala'o'i, ya ɗora mu akan tafarki wanda yake na daidai. Muna ƙara yin addu'a ga wanda waɗannan ibtila'i ya faɗa mawa, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya yafe musu zunubansu, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Allah ta'ala ya sa wannan mutuwa ta zama shahada gare su. Sannan muna roƙon Allah ta'ala ya tsaya wa mutanen wannan ƙauye wajen fitowar haƙoƙinsu na diyya da sauran abubuwan da ya kamata a yi musu akan wannan zalunci da aka yi musu ko kuskure kamar yadda gwamnati ta ce wanda aka yi musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya musu mafita, ya kare maimaituwar afkuwar irin wannan ibtila'i a cikinmu a nan gaba. Sannan muna ƙara yin addu'a akan abubuwan da suke faruwa a da yawa daga cikin yankuna na jihar mu ta Katsina da jihar Zamfara da jihar Sokoto da jihar Kebbi, abubuwan da suke faruwa na aikin 'yan ta'adda, wanda yanzu ta'addancin nan ya wuce duk inda muke tunani. Kullum kashe mutane ake, kullum ta'addanci ake wa mutane, kullum zaluntar mutane ake yi. An kama waɗansu da yawa an tsare su, waɗansu sun yi wata da watanni suna hannun mutanen nan ban sako su ba. To muna roƙon Allah ta'ala wannan hali da muke ciki Allah ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba don halayenmu ba. Allah ya sanya mana mafita, ya mana maganin waɗannan mutane masu ta'addanci. Allah bayinka ne, Allah kai mana maganinsu, ka kare mu daga cutar wasu ya Ubangiji. Duk inda wani musulmi yake muna roƙon Allah ta'ala ka amintar da shi, ka kare shi a jininsa, ka kare shi a dukiyarsa, ka kare mutuncinsa ya Allah. Allah muna roƙonka ka kawo mana ƙarshen wannan fitintunu ba don halayenmu ba sai don tausanka da kuma rahamarka. Haka halin da al'umma take ciki na tsadar rayuwa, Allah, muna roƙonka, kai ne mai azurtawa, kai ne mai yalwatawa, kai ne mai shimfiɗawa. Ya Allah, ka yalwata ma wannan al'umma. Ya Allah, ka azurta wannan al'umma. Ya Allah, ka fidda wannan al'umma daga talauci. Ya Allah, ka fidda wannan al'umma daga yunwa. Ya Allah, ka fidda wannan al'umma daga kasawa. Allah, kai ne mai yi. Allah, ka yi ma wannan al'umma. Allah, ka ƙara tausaya ma wannan al'umma, ka kama hannun wannan al'umma, ka sanya mana mafita daga dukkan tsadar rayuwa wadda ta addabe mu, ka kawo mana sauƙi a cikin al'amura na rayuwarmu. Allah mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati, yaghfirullahu li wa lakum.